أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم فادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين. ألهم أرجل يمشون بها أم لهم أيدي يبطشون بها أم لهم أعين يبصرون بها أم لهم آذان يسمعون بها قل ادعوا شركاءكم ثم كيدون فلا تنظرون.
نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. صلاة الله وسلامه على حبيبه ونبيه المصطفى الكريم وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. أعاذني الله منها وإياكم إخوة الإيمان. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan ƙara jinjina ma Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin yardarsa da ƙaddarowarsa muka sake haɗuwa a wannan masallaci na tunawa da Sarkin Musulmi Ibrahim Dasuki don ci gaban karatun da muke a cikin wannan watan mai albarka, watan Ramadan, wanda yau muna 16, azumi ya fara bankwana. Bayan salati zuwa ga fiyayyen halittu gaba ɗaya Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da waɗanda suka bi su da kyakkyawan koyi zuwa ranar da dukiya da 'ya'ya ba za su amfanar da mai su ba a gaban Allah, sai wanda ya zo masa da zuciya kubutatta, babu shirka, babu bid'a. 'Yan uwa masoya masu albarka, kakanninmu, uwaye ko mahaifa, yannai, sa'a, ƙannai, 'ya'ya, mune muku gaisuwa ta musulunci daga gare mu zuwa gare ku. Ita ce muna fata da addu'a amincin Allah ya tabbata a gare mu baki ɗaya. Allah ya muku albarka, ya yaye muku kurakuranku, ya biya muku bukatocinku. Allah ya sa ku aljanna, ya shirya muku 'ya'yanku, ya shirya muku mazajenku, ya magance muku damuwoyin da suke damunku.
Allah ran maka ce me?
بسم الله الرحمن الرحيم. وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام وما كانوا خالدين.
Na'am.
ثم صدقناهم الوعد فأنجيناهم ومن نشاء وأهلكنا المسرفين.
Tayyib. Jiya muna kan aya wa ma ja'alnahum jasadan la ya'kuluna ta'ama wa ma kanu khalidin. Su Qurayshawa wayanda ba su yadda da Allah ba, ba su imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, suna surutai na bayan hage, surutan da ba su da amfani, ba su hana saƙon da aka aiko ya ci gaba. To sai Allah yake tuna musu cewa tun farkon kafa duniya, farkon aiko manzo, Allah bai taɓa aiko manzon da ba mutum ba. Allah bai aiko mala'ika zuwa ga mutane ba gaba ɗayansu. Allah bai aiko aljannu zuwa ga mutane ba, don ba jinsin su ɗaya ba, kuma tahiyar ba za ta yi ba. Ina fatar an gane. Yanzu zan ɗan baku gajeren misali. Ga kunan bayan Allah, masha Allahu, uwayen kowa, ku mata ne. Duk wadda ba ta yi aure ba tana son ta yi aure, wadda ta yi tana son ta samu zaman lafiya da tuhin asiri da kwanciyar hankali da 'ya'ya masu albarka, ko ba haka ba? To yanzu ke yadda kike, Allah ya halicce ki mutum, da za a arman muke a ce rago za ki aura, rago. Don Allah ya auren zai kasance? Rago namiji na yi, ko ba namiji na ba? Namiji na. Abinda maza suke da shi yana da, yana da. Yau da za a to a ɗarma aure sai a ce da rago za a ɗarma miki aure. Don Allah ya za a yi soyayya? In ki to ki ce ma rago, ya san ma ke yi. To alaƙa aiko manzo, a aiko muku mutum irinku, yana ci yadda kuke ci, yana sha yadda kuke sha, yana aure yadda kuke aure, to wata ni'ima ce babba, dan ba za ku ji tsoron shi ba, za ku kusance shi, saboda duk abu ɗaya ne. Sannan kuma shi mala'iki Allah bai aiko shi hasa, dan shi bai ganin ana saɓon Allah ya ƙyale ka, dan su sai ta ɓaci, in ta ɓaci sai a aiko su. Kuna fahimta? Ko a rayuwarmu ta duniya akwai sojojin da ba su barin bariki sai bala'i ya faru. Da ke ga sun hito bariki, masiba ta faru. Amma in ba masiba ba, suna nan kakkaho, suna nan cikin bariki. Kuma su da sun hito in sun katai, to duk wanda sun haka ya kasu. Da ke ga irin su bindigar su tana da wani jan kyalle aka ɗarma mata, da sun kashe ka banza, ka mutu banza kawai shikenan. To mala'iku su al'ada su akwai waɗanda ba su tahowa sai in akwai bala'i ana buƙata a halakar da al'umma, sai Allah ya turo su don su halaka al'umma. To kai ka ce a aiko ma irin su, to ya za ka zo in sun ka ce maka Allah ka ce a'a, mi za su yi maka? Za su darkake ka ne kawai, kaga ba a samu riba ba. Amma a cikin mala'iku akwai manzannin da Allah yana aiko su zuwa ga manzon da ya aiko ma al'umma, kamar yadda Allah yake cewa in ban manta ba a ƙarshen suratul hajji, Allahu yastafi
الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس.
Na'am.
إن الله سميع بصير.
Allahu yastafi, Allah yana zaɓe. Duk wanda kiga Allah ya aiko a matsayin manzo, zaɓe ne na Allah subhanahu wa ta'ala.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sanda za a aiko shi, sai da Allah ya duba duk cikin al'ummar da za su taho, wane ne ya fi kowa, ya yi kowa kirki, ya yi kowa zama mutum cikakke. Aka ga babu wanda ya kai irin haka in ba Annabi Muhammad. Sai Allah ya zaɓa ya ce kai ne za ka zamo manzona na ƙarshe. Ya zaɓan mai fiyayyun abokani sahabbai, sahabban da suka zauna da Annabi sun yi kowa, ko kai awwa sahabi ya hika, ya hika daraja, ya hika kima, ya hika matsayi a wurin Allah. Allah ya yarda da su. Kai ko in naki kila bata yarda da ke ba, ko in naki in ke tana cewa ke ni ban yarda da ke ba, na san halinki, mijinki ma da ke haƙuri, my lover, my honey, my sweet, my my my, shi ma wani bi zai ce ke ni ban yarda da ke ba. Ba an samu matsala ba. To nan ma waɗanda kuke rayuwa wanda ke ganin ƙarshe ne a rayuwa sun ƙi yadda da ke, amma su sahabban wanda ya halicce su ya zaɓa musu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam matsayin ya zama shugaba manzo, su ko su zama abokanin da za su zauna tare da shi su ba shi gudunmuwa, sai da Allah ya zaɓo mai kai, sai da Allah ya ce laqad radiyallahu
لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة، إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا.
Allah na da kanshi ya ce laƙada haƙiƙa radiyallahu, Allah ya yadda anil mu'minina. Su ana mu'minan nan sanda Allah ke sauko wannan ayar, Jibrilu ya zo ya kawo ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kina raye? Akwai ki? An san za ki taho? Ke kakanki na 10 ma babu shi, wallahi babu shi, ba san ma za a yi shi ba, na 10 ba ma san za a yi shi ba, ke ba ma san inda ke ba, kina can kina reto sama, kina can kina reto sama. Kenan suwa ne mumin nan? Sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suwa? Su Sayyidina Abubakar, suwa? Su Sayyidina Umar, suwa? Su Usman bin Affan, suwa? Su Ali bin Abi Talib, suwa? Su Abdurrahman bin Sakar, suwa? Su Abdurrahman bin Auf, suwa? Ga sunan suna Allah ya ce na yadda da su, Allah ya ce ya yadda da su. Da haka ke ya Shi'a fasika, karuwa, mazinaciya mai zina da lasin, ki zo kina bacin Sayyidina Abubakar ko Sayyidina Umar, kina cewa dan wuta ne. To ke wai babanki da innaki yan mina su kuma wacce ya yarda da su? Wacce ya yarda da su? Ko mai unguwar shi ya ku ya ce ya yarda da innaki da babanki, bale ke? Su wa Allah ya ce ya yarda da su, amma saboda yan Shi'a mahassada ne, maƙiya Allah, kaskantattu, walakantattu, suna wa sahabbai hasada ne, suna wa sahabbai hasada. Allah ya ce ya yadda da su, su ko sun ka ce ai ba na ƙwarai ba ne, kahirai na. To magana wa za mu ɗauka? Ta ɗan Shi'a mazinaci, fasiki, kaskantacce, walakantacce, wanda ya halatta zina, ya halatta zina kuma ya bata lasin. Don haka Allah yana zaɓen manzo minal mala'ikati, cikin mala'ikun Allah, wanda zai ɗauki saƙo daga Allah zuwa wannan manzon, shi kuma manzo ya isar da wannan saƙon zuwa ga al'ummar da aka aiko shi. Amma in ba wannan ba, Allah bai aiko mala'iki ya ce taho ka zauna cikin ƙasa, ka zai cikin wurin mutane, ka zauna ka yi musu wa'azi, ka ce na ce su yi ko ka ce na ce su bari. Allah ba zai yi wannan ba. Wa ma ja'alnahum jasadan, eh haka ne ko? La ya'kuluna ta'ama. Ya ayata take shin? Ban ji ba. Wa ma ja'alna hum jasadan la ya'kuluna ta'ama wa ma kanu khalidin. Dan haka mutane ne suna ci suna sha. Allah bai kyago su jiki wanda bai ci ba, a suna ci suna sha, kuma Allah bai sa sun kazan khalidina ba, wayanda ba su mutuwa, suna mutuwa, suna mi da yanzu ina Annabi Muhammad yana nan? Baya nan.
Allah ya karɓi abin shi. Sanda Allah ya karɓi abin shi, sanda Allah ya karɓi abin shi, sai da wani abu ya faru. Ga annabi kwanci, Allah ya ɗauki abinsa. Labari ya ɗan fara hita. Sayyidina Abubakar bai kusa, Sayyidina Umar yana kusa. An fara jin ƙyashin ƙyashin masallaci, an cika masallaci. Kowane sahabi ya yi tagumi, suna ta rasa kuka, an ce yau babu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar yake ganin irin annabi a ce babu shi, ya ɗigime. Kun san idan musiba ta same ka, wani bi rikicewa ka kai, kana rikicewa, sai memorin ka ya shahi, ya shahi. Tunanin Sayyidina Umar gaba ɗaya sai ya share. Sai ya zago takobi, ya taho cikin masallaci, ya ɗaga takobi, ya ce duk wanda ni sake jin ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, sai na sare mai kai. Kowa yi shu. Da san Sayyidina Umar yana iya wannan. Shi yana ganin babban bala'i ne a ce yau annabi ya rasu. Kuma kun san babu masiba a duniya irin rasawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, musiba uzuma. Kowa ya cit. Can labari ya kai ma Sayyidina Abubakar, ya zo ya shiga gidan, ya shiga ɗakin mahaifiyatai kuma ɗiyatai, mahaifiyatai kuma ɗiyatai. Kun taɓa ganin haka? Sai wurin Sayyidina Abubakar, uwa kuma ɗiya. Shi ya yi abitai, amma kuma yau uwa ta saboda tana matawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya je iske annabi, gashi an gilma shi haka, gashi kwance ya rasu. Ya sumbaci sayyidina, ya sumbaci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya yi mai kiss, ya ce tibta hayyan wa mayitan. Ya ce kai mai tsalki ne, kana rayu ko kana mace. Ya yi sumbunta, ya sumbance shi, gawa ce, ya sumbanci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawaye na dararuwa. Ya yi masallaci, ya iske Sayyidina Umar yana riƙe da takobi, ga mutane kowa ya sugum. Sai ya zo kusa ga Sayyidina Umar, sai ya ce man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata. Duk wanda ke bauta ma Annabi Muhammad, to Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Wa man kana ya abudu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Yace duk mai bauta ma Allah, to Allah yana nan, yana nan raye, kuma ba zai mutu ba har abada. Lokacin da Sayyidina Abubakar ya faɗi wannan, Sayyidina Umar babu abin da zai iya yi da wanga. An fahimci wannan maganar? Gaba yake da shi, siniya naina ko ta wani ɓangare. Sai Sayyidina Abubakar sai ya karanta wannan ayat alaramma, inda Allah ke cewa ma wa ma Muhammadu
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل، أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم، ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين.
وسيجزي الله Shakirin. Sayyidina Abubakar sai karanta wannan ayat, wa ma Muhammadun illa rasulun. Yace Annabi Muhammadu ha bai kasance wani face manzo ne na Allah. Kada khalat min qablihi rusul, wasu manzanni kamin shi sun taho. Ina Nuhu? Ina Annabi Adam? Babu shi. Ina Nuhu? Babu shi. Ina Hudu? Babu shi. Salihu? Babu shi. Ishaqa? Babu shi. Yaquba? Babu shi. Ibrahim? Babu shi. Salihu? Babu shi. Lutu? Babu shi. Yunusa? Babu shi.
Yasa babu shi, Iliyasa babu shi, Zalkifili babu shi, da duk saura duk ina suke? Sun koma ma Allah subhanahu wataala, shi ma ya koman. Qad khalat min qablihi rusul afa in mata. To idan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya mutu, in qalaba ala akbai, mutum zai koma yayi ridda tunda yau babu annabi, sai ka bar addini dan annabi haka addinin ba dan Allah ba. To wanda ka yin dan Allah ya ci gaba da bauta ma Allah, wanda ko Annabi Muhammad yake bauta ma to ya bari dan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mai abun ya karɓi abin shi. Wa man yanqaliba ala aqibaihi, duk wanda yayi ridda ya bar addinin Allah ya bar musulunci saboda an wayi gari yau babu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya karɓi abinai, falan yadurra Allah shay'a, bai cuta ma Allah da komai ba, bal ya cuta ma kansa ne. Allah ya ce wa sayajidillahu shakirina, da sannu Allah zai yi sakamako ga masu godiya in Allah ya musu ni'ima. Ki gode ma Allah, Allah ya yi ki musulma. Nawa kin ba Allah yi miki musulma? Kun yi jinga da Allah ne? Ga wasu can sun yi ki wayo, sun yi ki dubara, sun yi ki basira, sun yi ki kyawo, sun yi ki abin duniya, amma Allah bai sa sun ka gane Allah ba, ba su gane ba. Ga su duk abin da suke buƙata na ni'ima Allah ya musu, kuma suka zuwa su yi bincike su ga abin al'ajabi, kuma har yanzu sun kasa gane Allah da yi wannan abin su bauta masa shi kadai. Don haka wa ma ja'alnahum jasadan la ya'kuluna ta'ama wa ma kanu khalidina, ba su kasance madawwama ba. Wani wuri ma Allah yake cewa innaka mayyitun.
إنك ميت وإنهم ميتون.
Sannan
ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون.
Allah ya gaya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innaka, kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mayyit, zaka mutu. Ba suna da cewa in ya mutu sun huta sun huta ba. Ai mutuwa ba hanya ta ta huta ba, ko makiyinka kakka ce Allah ya kashe shi. A in ya mutu ai bai ga komi ba, kakka ce Allah. Ita mutuwa wanda ya tahi riga yayi, kai da ka jiran wane ya mutu ka huta, kai ma tahi za ka yi, ba shi ba ne. Kai ya bar shi raye sai lokacin mutuwa ta ya mutu. Kakka damu, kakka yi gaggawa mutuwa mutum. Abin da dai bai so gare ka, roki Allah ya tabbatar ka wuce da matsalar. Don haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kai za ka rasu, su ma za su mutu, masu jiran ka mutu. Sai ga su sun mutu kamin ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaƙin Badar aka same su, aka yi musu kashin gilla, kashin kaskanci, aka yi musu kashin kaji cikin keji ranar biki. Kamuwa ɗaya aka yi ana yankewa, kamuwa ɗaya aka yi ana yankewa, ba sai an bi su ba, haka ɗaya aka miƙowa a yanke, a miƙo a yanke, haka duk manyan nan sai da Allah ya musu haka. Thumma innakum yawmal qiyamati, sannan ku kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da su masu jiran ka mutu, wa'anda ka tsone musu ido suna ganin ka takura musu, sun ƙi addinin ka, ranar kiyama inda rabbikum tattasimuna, za a tayar da ku, kowa na neman haƙƙinsa, wanda ya abun ƙwarai ya gani, wanda bai abun ƙwarai ba kuma zai ga. Wa ma ja'alnahum jasadan la ya'kuluna ta'ama wa ma kanu khalidin, ba su kasance madawwama ba. Ya ke boyar Allah, ya ƴan uwa mai albarka, ke san zaki mutu, na san zan mutu, alaran ya sani, Malla Ali ya sani, alaran Mauka ya sani, duk wanda a wurin ga ta san za ta mutu. Amma kusa abin da ba mu sani ba, yaushe ne zan mutu, yaushe ne zaki mutu, shine kawai ba mu sani ba. To amma yanzu bari in tambaye ki, wai mi ki yi tanadin wa wannan mutuwar? Ni ki mar tanadi, ni ne mar tanadi, alaran ma mi kawa mutuwar ga tanadi? La mahala kowa sai ya mutu. Kuma tun da ke yadda zaki mutu, to ki yadda za a kwanta kabari. In ke yadda za a kwanta kabari, ki yadda Allah zai sake raya ki. In ke yadda Allah zai sake raya ki, ki yadda Allah zai sake tayar da ke. In ke yadda Allah zai sake tayar da ke, ki yadda Allah zai tsaye da ke gaban Allah, ga ki ga Allah. Kuma duk wanda Allah ya halitta mutum dan Adam, Sai ya yi magana tsakani ne da Allah, babu tahinta. Ke gane kenan ba ke larabci ba ko? Za ki magana da Allah da larabci. Za ki magana da Allah, Allah zai tambaye ki, za ki faɗa ma Allah kuma. Duk wanda a wurin ga, duk wanda a saman duniya sai ya magana shi da Allah, babu tahinta. E ba ki cewa to ban jin larabci, bari a kiro mai jin larabci, in Allah ya ce shi ko sai ya fassara min. A'a, Allah yana kallon ke ce ya amatallah, ta ce na'am ya rab. Kad an amtu alaiki, na yi ni'ima gare ki, kice na'am ya rabbi kad an amta alayya, ka yi min ni'ima. Fama za fa'alti bi ni'imati allati an'amtu alayki, me ki da ni'imar da ni miki? Sai ki gaya mu Allah. Kowa sai ya magana da Allah. Amma san da aka wannan maganar ba ganin Allah za a yi ba. Kuna fahimta? Har da ingoziwa za ta yi magana da Allah. Jacob, John, za su yi magana da Allah. Amma lokacin ba gani za a yi ba, magana voice aka ji nashi. Yake to waɗa sunanki wance ni ke ta ya masha Allah haka dai kaza kaza, na miki kaza miki, na miki kaza miki, na miki kaza miki. Sai ke ba Allah ansa. Amma inda za a ganin Allah wannan sai an shiga aljanna. Ki ga magana kamar irin video call ko? Video call. Ba irin wangar ki shiga ɗaya ki magana voice ajiya ba, a'a gashi kina gani kuma ga magana, sai mun shiga aljanna. Allah ka sa da mu, Allah ka sa da mu. Allah san da za mu yi magana da kai, Allah ka sa mu yi magana da ya kamata mu yi ya Allah. Ya bayan Allah, tun da mun san za a yi haka, kuma Allah na da wuta yana da aljanna, ke san tsakaninki da Allah. Duk wanda a wurin ga ta san abin da take yi, ni na san abin da nake yi, alaran ma ya sani, shi ma wanga ya sani, Malam Ali ya sani, kowa ya san tsakani ne da Allah. Ki gyara. Idan ina laihi Allah ya tuwa asiri ba wanda ya sani, to in bar laihin nan ba wanda ya sani, kuma an wuce wurin. Ke ma kina nan kina wani laihi, Allah ya tuwa miki asiri bai bari kowa sani ba, ki ji tsoron Allah ki tuba ki daina wannan laihin tun ran mutuwa bata zo miki ba. Wa ma ja'alnahum jasadan la ya'kuluna ta'ama wa ma kanu khalidina. Suna cin abinci kuma ba za su zama dawwama ba. Idan manzannin Allah ba su dawwama ba, Allah ya karɓi abinai. Ke wani wa muha na hannu min babu aula, mu mun kai cancantar mutai. Dan da ana kirkin mutum na sa Allah kai ya kashe shi, da annabi bai mutu ba, da annabi Ibrahim bai mutu ba, da Yakubu bai mutu ba, da Ibrahim bai mutu ba, da Isma'ila bai mutu ba, da Ishaqa bai mutu ba. Kuna fahimta wannan? Kai da Shehu Dan Hodiyo bai mutu ba, da bai mutu ba. Amma kirki na sa Allah ki karɓar ka. In ta zo komi kirkinka ba ta jinkirta ma. In ke ki hiwa fitsaranci a duniya, ke ki hi kowa iskanci da ta'addanci da kafirci, kuma ba a ɗauka ki sai lokacin yayi. Allah bai rage miki ya ce kai wannan ta zan bala'i bari mu ɗauke ta. A'a, Allah zai ƙare, zai ƙale kiki ta yi, zai ƙale kahiri ya ta yi. Sai a yi mai turken la miya ka cewa kiyon ragon ya yi ta saɓo, ki ta saɓo, kina ganin ke samu dama, Allah ya ƙyale ki. Ko ciwon kai sai ki wata 6 bai jarabe ki da ciwon kai ba. Bale ki zazzaɓi a sa miki ruwa a dinin, a'a ina ciwon kai ma sai ki wata 6 baki ba. Sai ki ga kamar Allah yana son ki ne, shi kuma Allah dama ya ce muna wala yahsabanna allazina kafaru annama numli lahum khairul li anfusihim
ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين.
Allah ya ce wala yahsabanna allazina kafaru, kawai waɗanda suka kafirta, masu saban Allah, suka wa Allah butulci, suka ƙi umarnin Allah, suka kama abin da Allah ya ce a bari suka kama aikatawa, abin da ya ce a bari suka ƙi bari, abin da ya ce a aikata suka ƙi aikatawa. Allah ya ce to kada su yi tsammanin annama numli lahum, mun yi musu jinkiri ne, mun ɗaga musu ƙafa, ba mu kama su ba, ba mu jarrabe su da ciwo ba, ba mu tauye musu arzikinsu ba, muna zubo musu arzikinsu. Kada su yi tsammanin khairan lahum, Alkhairi ne gare su. Allah ya ce wallahi ba alkhairi na gare su ba, bal huwa sharrun lahum. Allah ya ce wallahi mugun abu na da kwaba tu kwaba ke ga ba matsala, kawai sai a tuttura, babu damuwa ba. Duk littattafan ki zunubai ne kawai ke aikata, ke aikata, an ja rayuwarki, an baki dama ke yi, ke yi, fayil din ya cika, duk zunubai ne. Innama numli lahum liyazdadu isma. Allah ce mun musu jinkiri ne don su ƙara yin sabo, don su ƙara mi, don su ƙara yin sabo, zunubi ya ƙara yawa. Walahum azabun, Allah ce suna da azaba ta walakanci ranar kiyama. Ya Allah, kai muna kariya da azabar walakanci. Allah, ba lahira ba, ko duniya ya Allah. Wa ma ja'alnahum jasadan la ya'kuluna ta'ama wa ma kanu khalidina. Allah ran kace mi?
ثم صدقناهم الوعد فأنجيناهم ومن نشاء وأهلكنا المسرفين.
Allah ce summa sadaqnahumul wa'd, sannan muka gasgata ma manzanninmu alƙawalin da muka yi musu. Fa anjaynahum, Allah ce muka tseratar da su daga mutanensu wayanda ba su yi imani ba. Wa ahlakanal musrifina, e wa man nasha'u, da wanda muka so, wa man nasha'u ko da wanda muka so. Kenan wayanda suka yi imani da manzannin, Allah ya tserar da manzanni da wayanda suka yi imani cikin manzannin wayanda Allah so ya tseratar. Wa ahlakanal, Allah ya ce sai muka kashe. Kalma halaka nan kashewa ne. Muka kashe masu saɓon Allah. Kalmar musrif tana nufin wanda ya faifaye ga saɓon Allah. Wa ahlakanal musrifina, muka halaka masu saɓon Allah. Ya boya Allah, Allah yawa manzanninsa alƙawali zai taimake su, zai ba su nasara akan mutanensu, dan ya san za su samu matsala, za a ƙi yadda da su, za a ƙwantata musu, za a cuta musu, za a zalunce su, za a yi musu ta'addanci. Amma Allah ya ce daga ƙarshe su yi haƙuri, wallahi sai na taimake su. Akwai lokacin da manzanni sai sun ɗebe tsammani, suna ganin ina taimakon na Allah, sun shiga yanayi, su da mabiyansu an kaskanta su, an walakanta su, an kashe mabiyansu. Allah kuma yana sane, yana mi? Yana sane don ya jarraba. To daga ƙarshe sai Allah ya kawo nasara bayan ya yi jarraba, ya ɗebe na ƙwarai, an tace miyagu, an tace munafikai, an tace masu imanin ƙwarai. Shi na wani wuri alaramma Allah yake cewa hatta izasta ya asar rusulu wa zannu annahum qad kuzibu ja'ahum nasaruna fanujiya man nasha.
حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فنجي من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين.
Na'am. Nan Allah ya ce hatta izasta asar rusul, kai ya kai wani lokaci manzanni sai sun ɗebe, sun yanke ƙauna da taimakon da Allah zai kawo musu. Kun san idan mutum ya samu wata jarrabawa, yana dibin a kawo mai agaji yanzu, an jima a kawo, gobe a kawo, jibi a kawo, duk abin da yake tsammani aka wuce wannan lissahin nashi, sai a ga ya fara shakku. To wai ko taimakon ga yoshe na, yaushe za mu samu ne, yaushe za a kawo shi, yaushe za a yi mana shi? To shi na Allah yake cewa hatta idza sai asar rusulu, har sai da manzanni suka kai suna batun su fara ɗebe tsammanin agajin da Allah zai kawo musu. Wa zannu, suka ganin suna zato wayanda a tattare da su, annahum qad kuzibu ja'ahum nasaruna, cewa taimakon mu ba zai zo musu ba. Mun bari ana kashe mutanensu, su ma ana ba su wahala, an fife su da gidajensu, ana kaskanta su. Qad kuzibu ja'ahum nasaruna, Allah ce fanujiya, qad kuzibu ja'ahum fanujiya man nasha. Allah ce sai taimakon mai to da baya bayan an sha gashi. An sha mi? An sha gashi. Kun san shi Allah, ki yi haƙuri ya uwa, in ki ga Allah na jarraba ki, yana son ki. Yana mi? Yana son ki wallahi. Wallahi in ki ga Allah yana miki jarrabawa, yau a jarrabe ɗiyarki ba ta da lahiya, in dai ba wani mugun abu ki san kina yi ba, jibi ke a jarrabe ki ba ki da lahiya, citta a jarrabe ƴar ƙaramar ɗiyarki ya auta, ke kulla kasuwanci na an riƙe miki ₦100, wacan ta riƙe 200, kina dai samun jarrabawa. To ki godiya ga Allah, Allah yana son ki, saboda jarrabawa na sa bawa ya dawo ga Allah, sannan jarrabawa na sa Allah ya yi ma kurakuranka. Haka ɗaya Allah ka kawo miki jarrabawa, ya kawo miki ciwon kai, dan jiya ke sabon Allah, yau da sai jiya da dare ke sabon Allah, yau da sai Allah ya jarrabe ki da ciwon kai, ki tashi kanki ta ciwo, ki ta ciwo, jarrabawa ce. Wannan damuwar da ki shiga da kunci, sai Allah ya ce laihin nan da ta yi na zuban nan a yahe mata su. Jarrabawa kenan. To manzannin Allah, Allah ya yi musu jarrabawa mai tsanani fiye da kowa. Kuna fahimta? Ba ka gane na ƙwarai sai jarrabawa ta taho. Sai mi? Sai jarraba ta taho. Idan jarraba ba taho ba, to ba ka gane na ƙwarai, kuma ba ka gane masoyi. Kuna fahimta? Ba ka gane mi? Wallahi ba ka gane masoyi. Ko ke yanzu bari in faɗa miki, cikin ƙawayenki ba ki gane waɗanda ka cewa masoyiya ta kike, ina son ki, da manyan da ƙanani, ba za ki gane masoyiya ta haƙiƙani ba sai ke shiga jarrabawa. Wata kina shiga jarrabawa, dama abin da ta kaso kenan. Daga nan ba ki koma jinta, ba ki koma ganinta, tana can ma tana tallar jarrabawa ki talla. Ah, ai ta samu kaza, ai ni kan ai shi yasa ki gana jayi, ni kan nahi gaba ɗaya ne. Saboda mi? Ke shiga jarrabawa. Wannan masoyiya ce? Da ba ai jarrabawa ba za ki gane masoyanki na ƙwarai, amma za ki ga ɗaya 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 suna wacewa, ɗaya ɗaya ɗaya. To duk wanda ki ga an bari tare da ke sanda ki samu jarrabawa, tana tahowa tana taya ki bakin ciki, tana lallashin ki, tana baki hankuri. Eh, kilan ma dan mijin da kika so sai lalura ta lalace. Kila dama waɗanda ake wai da ke suna ganin ƙawayenki na akwai wadda dama bakin cikin wanda lalura ta kai ta ga ke samu miji dan acan acan haka, e irin wanda aka so a samu, irin handsome boy haka dai, irin acan acan, mai addini, mai yan harakoki, mai mutunci. Ita ko kila nata dan shaye-shaye na dan wiwi, dan daga na ta samu, sai ya sha wiwi ta ita yana ta mata warin daga, yana cewa baby ya ki gane ba wallahi ai shi ne shi. Shi ko wanga in ya to sai ka ji qala Allahu qala Rasul, kan da ma ya taho kan da ya kai wurin ta tilawa alqur'ani ya kai. Kai kila in ya taho wurin ta sai ayi musaffa, sai ayi mi, wallahi sai ayi musaffa, kila sai ayi hizo ɗaya ko hizo biyu. Ni na san akwai wanda cikin waya keke ba awa uku kuka tacewa ba, kuna kuka batawa, kuna hirar banza, ke mai ƙarya ya miki. Don Allah ku yi awa 3 kuna hira, faɗa min mina na hauka cewa. Don Allah faɗa min duk abin da za a cewa na ƙwarai ya ƙare, wallahi ya ƙare. Ki sako mai ƙarya ya sako miki, ko ba shi kenan ba? To na san akwai wanda da ya kira ta musaffa za a yi, ana musaffa hizo ɗaya hizo biyu, sannan a gaisa a ce to ya baby, mi ake ciki, mi ake ciki, ya akwai wanda ce kai kaza kaza, sai ki ja ce shin wai saura nawa ki kammala ne, ni ban ga karatun ya auki ba ce. In ya ga musaffan nan kila ta tuba tuba sai ce mi ka faruwa ne, mi ka faruwa. Don Allah kina hada shi da wanda shi daga zai sha wa taho, in ya taho ki mai ƙarya yi miki. To duk su wace sai su barki da wannan da aka barki, wadda ka zuwa tana jajanta miki, wance ke hankuri, jarabawa ce, Allah zai kawo iri ne ko wanda hishi, ki haƙuri, mu ɗauki ga kaddara.
Ke jiya ki yi haƙuri, ke ga wance ta samu irin wannan jaraba ta hankuri, Allah ya yaye mata. Wance ta samu irin wannan, Allah ya yaye mata. Wance ta samu irin wannan, Allah ya yaye mata. Tana hankuri da ke, in ba ki da ta kawo miki. Kuna fahimta wannan? To wannan ita an masoya. To in jaraba bar so ba za a gane wannan ba. Wa zannu annahum qad kuzibu ja'ahum nasruna. Allah ce fa nujiya man nasha, sai muka tserar da wanda muka so. Wa ahlakanal ata zannu annahum qad kuzibu ja'ahum nasruna fa nujiya man nasha wa la yuraddu ba'suna. Allah ce ba mai iya mai da azaban mu anil qaumil mujrimina, ga masu saban Allah. Haka ne ko? Idan mun kawo azaba duk duniya ba mai iya tare wannan azabar. Duk ko akwai? A sai ku kira gwamnatin ku ta Tinubu, yana iya karewa. Yau da Allah zai ce mala'ika Jibrilu a ta a jicce Najeriya, a ta a jicce Najeriya. A Tinubu yana da sojoji ko bai sojoji? Bai da. Akwai na sama babu su, akwai na ƙasa babu su, akwai na ruwa babu su, akwai babu SS, akwai 'yan ɓoye, akwai 'yan zahiri, akwai masu aiki na hicce, akwai masu leƙowa mika faruwa su to su labarta mai. To da Allah zai ce yau a zo a jicce Najeriya, duk kuɗin gwamnatin Najeriya babu yadda za ta iya yi, babu. Wala yuraddu ba'suna anil qaumil mujrimina. Sanda ki saba ma Allah saboda wani mutum, saboda mijinki, saboda babanki, saboda babanki, saboda ummarki, saboda saurayinki, ki saba ma Allah. Ran da Allah ya ce a kama ki a miki azaba, saurayin nan ba zai iya hana ki ba, babanki ba za ta yi miki magani ba, babanki ba zai iya miki magani ba. To saboda mi zaki saba ma Allah? Saboda wanda in Allah ya to ya kama ki ba zai iya miki komai ba. Me yasa? A wani wuri Allah kuma ya faɗa mana cewa lallai sai ya taimaki manzonai, manzanninsa. Walaqad sabaqat kalimatuna.
ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون.
Allah subhanahu wataala ke cewa walaqad haqiqa sabaqat kalimatuna, maganar mu ta gabata, alƙawalin mu ya gabata, li ibadina al-mursalin, ga bayin mu manzannin Allah, manzannin da muka aiko. Innahum lahumul mansurun. Allah ya ce wallahi su ne za mu taimaka. Duk yadda kun ga ana ha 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 ha, mutanen Nuhu an yi ha ha ha, ƙarshe wa an ka halaka? Su aka halaka. Adawa su aka halaka, Ludawa su aka halaka, Salihawa su aka halaka, Shu'aibawa su aka halaka. Duk wanda ke gani an kai ha sun kuntata, amma daga ƙarshe su aka halakawa. Lahumul mansurun wa inna jundana, kuma Allah ce wallahi fatinmu, jama'anmu, rundunanmu, lahumul galibuna, su ne za su yi rinjaye. Duk yadda ki ga ana bugawa, yanzu ki kalli Fir'auna da Musa. Don Allah wannan irin wahala Musa abbai sha ba? Wace irin wahala abbai sha ba? Kai da ya sha wahala ma ya yi addu'a, kan da sakamako ya faɗo, kan da ijaba an karɓa, amma sai da aka shekara 40. Sai da aka shekara 40. Kuma ana yi musu yadda aka so. Kabilan Musa mace bata isa ta aihi ɗa ba, da ta haihi jariri yanzu ana yanke shi. Kuma Musa Allah ya aiko shi. Kuma wayanda da aka yanke ma 'ya'yan sun yadda da Musan, kuma sun yi imani da Allah, kuma sai Allah ya bari ana yanke 'ya'yan. Kuna nufin Allah bai iya hana Fir'auna? Bai iya hana shi? Amma sai ƙyale don jarrabawa. Amma ƙarshe waye nasara? Sai ga Fir'auna yana raki, ga Fir'auna yana kuka, ga Fir'auna ya dawo ya ce ba shi na Allah ba, wallahi ba shi a Allah ba, yana raki. Wa inna jundana lahumul galibun. To yadda Allah ya yi alƙawalin zai taimaki manzanninsa, Haka su ma masu imani Allah ya alƙawalin zai taimake su. Wa kana haqqan.
وكان حقا علينا نصر المؤمنين.
Allah ya ce wallahi haqqan, da gaske ne mun azama kanmu, wallahi duk masu imani duk da ba suka shiga sai mun taimake su. Ya ku masu da'awa maza da mata, za ku samu challenge, za ku samu matsaloli, za a jefe ku da miyagun maganganu, za a yi muku ƙazafi, za a ci zarafinku, amma ku yi haƙuri, a hankali a hankali maƙiyanku sai sun dawo masoyanku. Wa kana haqqan alaina nunjil mu'minin, za mu tseratar da masu imani. Duk irin yadda aka yi maku tungwila, in dai Allah ka bi kana aikin Allah, to Allah sai ya maka mahita, sai Allah ya tserar da kai. Dan haka da Allah yake cewa a sun masadaqanahumul wa'ada fa anjaynahum wa man nasha'u wa ahlakana al-musrifina. Ala ramma Allah ya ce mahudu walamma jaa amruna najjayna hudan.
ولما جاء أمرنا نجينا هودا والذين آمنوا معه برحمة منا. نجينا هودا والذين آمنوا معه برحمة منا ونجيناهم من عذاب غليظ.
Allah ya ce mu kalli Hudu alaihi salam. Hudu ba adawa ba. Allah ya ce sanda suka yi abin da suka yi da muka tashi halaka su, Allah ya ce walan ma ja amruna, yayin da al'amarin mu ya zo na azaba, ai azabuna, najjayna hudan. Allah ce sai muka tseratar da Hudu wallazina amanu ma'ahu, da waɗanda suka yi imani tare da shi, bi rahmatin minna, da rahama ta wurinmu muka tseratar da shi. Hudu azaba bata kama shi ba, wanda suka yi imani da Hudu azaba bata kama su ba, da rahama ta Allah subhanahu wa ta'ala. Wa najjaynahum, Allah ya ce muka tseratar da su min azabin, daga wata irin azaba, galizun, mai kauri, azaba mai ta bala'i ta masiba. Galiz, azabar da ba ta da sauƙi. Mun ji Hudu, tunda Allah alƙawli gashi Allah ya tseratar da shi. Alaramma shi ma Salihu, falan ma jaa amruna najjayna salihan.
فلما جاء أمرنا نجينا صالحا والذين آمنوا معه برحمة منا. نجينا صالحا والذين آمنوا معه برحمة منا ومن خزي يومئذ إن ربك هو القوي العزيز.
Shi ma Salih Allah ce falamma can walamma wurin adawa, wurin Salihu fa falamma ja'a amruna, yayin da al'amarinmu ya zo, najjayna salihan, Allah ce muka tseratar da Annabi Salih alaihi salam, wallazina amanu ma'ahu ko da waɗanda suka yi imani tare da shi, bi rahmatin minna, da rahama ta wurinmu, min khizi yawmi idin ko wa min khizi yawmi id, daga azabar walakanci ta wannan yini. Ta wannan yini Allah ya tseratar da Saleh da wayanda suka yi imani. Alaramma shi ma Shu'aibu walamma
ولما جاء أمرنا نجينا شعيبا والذين آمنوا معه برحمة منا وأخذت الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين.
Wannan shi ma Allah ya tabbatar Annabi Shu'aibu Allah ya tseratar da shi daga mutanensa wayanda suka ƙi imani da Allah, ba su yarda da shi manzon Allah ba ne. Takaice wannan misalai muka kawo, duk in kin bi haka sauran manzannin Allah, Allah ya ba su nasara bayan an sha wahala. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tare da sahabbansa sun sha wahala, sun sha wahala. Akwai sanda suka shiga wani bala'i da masiba, Annabi wurin dukawa yana roƙon Allah sai da mayahi ne ya faɗi. An shiga matsala, yana ta dursunawa, yana daga hannu, yana roƙon Allah ya kawo musu nasara, ya kawo musu ɗauki. Kewa niwa sai da suka yi zato, shin taimakon Allah ba zai zo musu ba? Inda Allah yake cewa am hasibtum
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب.
mutai ala Allah yake gaya mana, ya uwa mai albarka, ya uwa masu albarka, Allah yake cewa am hasibtum, kuna tsammanin an tadkhulul jannata, ku shiga aljanna salum alum gaban za ba ki samu matsala ba. Wala sai ki samu jaraba a rayuwa. Yanzu ko zama ki ta kirki, ki zan budurwa ta ƙwarai, ba mai kula maza ba, 'yan samarin unguwarku za su dinga miki kazahi. Allah ke shigo hijabinki da ɗan niƙabinki, kina tuwa sai ki ji an ce ai mun sani can an ka yi. Ba haka za a ce miki ba, saboda mi ba ki ba su haɗin kai, wai bari a miki kazahi. To ke ko in mai raunin imani kike, daga nan wai waɗanga maganganun sai san miki hankali, sai ki fara daidaitawa da su. An ƙare da ke, an ƙare da ke. Da haka za ki ga ana ta mi in ki yi magana ko na in ki zanta ƙwarai, ki yi magana ki wa wata wa'azi, sai ta ce sannu ya aljanna, eh sannu ya aljanna. Wai ke faɗa mata gaskiya? Kaga jarrabawa. Duk inda ka yi kai in ka zanna ƙwarai, ko gidanku sai ka yi hankuri. In kai magana sai a ce to ya iya yi, ke komi Allah, komi Allah. Ana cewa ko ba a cewa? Da yanzu za ta taho ta yi aure, a ce za a yi wasu gidi, ta ce a'a, cikin ruwa Allah daga ba mutai, wai ke komi sai ki ce wai ba a yi, wai ba a yi, wai komi ba a yi, to sai mun yi bikin ɗaya rana shikenan Allah ya gwada muna. Wai haka ɗaya wata gwaggo ka tahowa, yarinya ta ce ban son a yi ƙauyawas day, ban son a yi Arab day, ban son a yi DJ, a yi kaza. Haka ɗaya wata gwaggo ta ka tahowa alal mata tsaye, wallahi ba a yi ki ba, ke awwa magana banza da yahi, sai an yi. Ɗaya ki lalata mata aure, ki ɗebe ma aurenta albarka, ki sa a hidiya 'yan iska. Sai ka ga an tara mata uwaye ana ci mata mutunci. Mu wallahi wa baka aqida, mu wallahi ba mai hanawa, sai mun yi, sai an yi. To ke ca su sai mi? Ke te an kiɗa, ke murza baya, ke murza gaba, to sai mi? Ke ga ke jarrabawa ce, Allah ba zai kama ki ba, an yi ƙarhin ki ne, ke yi abin da ki iya, ki ki zuwa, ki ki zuwa. Wallahi wallahi ana ina amarya ta to sai ki tahiya ki kawai, su te su yi cashin su su gama a taho, iyaka a babbace ki a duke ki ko tunda ba san Allah ba, dan ba san Allah ba. Allah ka raba mu da uwayen da ba san Allah ba. Allah ka raba mu da uwayen da ba san Allah ba. Kuwa Allah alƙawali, duk wanda za ta yi aure ba za ta yi jiji ba. Ko yi mai alƙawali? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai matsala, a saurara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ku saurara, ni yanzu ina magana da uwaye ba 'yan ƙanana ba, ina magana da uwaye. Ya ku uwayenmu, ku ɗau alƙawali ga Allah cewa duk ɗiyanku za su yi aure, ba za ku bari su yi DJ, ya aka cewa shi DJ ba, ba za su yi ƙauyawas day ba. Kun yi alƙawali? Duk wanda ta yi alƙawali ta ce Allahu akbar.
To wasu ba su yi alkawali ba, za su yi minahici. Allah za su yi minahici. Ku kuma da kuka yi alkawali, wa aufu.
وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا.
Allah rama ba su jiya ba.
وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا.
Allah ya ce ku cika alkawalin da kuka ɗauka. Innal ahada kana mas'ula. Lalle alkawali abin tambaya na ranar kiyama. Dan haka ya bayin Allah, wanda ba su yi ba, ai na ce wanda ba su yi ba sun yi minahici a ramma. Kuma ina gaya muku magana tabbatacciya, wallahi wallahi ina rantsuwa da Allah da ya shafa min rayuwa a jikina, idan ki goyi bayan auren da yake an kai diji haka na huɗu dai, Ƙauyawas Day, Fulanis Day, Arab Days, Moses Day, Bachelor's Day, Kamu, Dina, Pick and Obey, Friend, Friend to be. Eh? Okay, Brent. Okay, bride na amarya. Okay, bride na amarya. Okay, tau. Ta ku saurara. Duk kin ba da goyon ba aka yi wannan, ki sani ke ɗebe ma auren da yake albarka. Wallahi na gaya miki wannan. Kuma bari in gaya muku magana tabbatacciya, da an kaddara auren nan na da yake za su yi shekara guda da miji, wallahi ba su shekara guda, wata 6 auren nan na mutuwa, saboda wannan ta'addanci da an yi, saboda wannan ta'addancin da aka yi. Kuma za a yi miki da jikoki yan wiwi, yan wiwi, Allah, yan daga, yan shirisho, yan totolin. Inda ya mace ta in ta hita sai ta sati biyu ba ku gane ta ba, tana can tana bin maza, saboda kun ɗebe albarka auren. Sai ki rasa da yawan ku sai su ce wai mini wa Allah, Allah ya jarabe ni. Ke mance sanda ki aure ta'addanci an kai, ta'addanci an kai. Wallahi duk auren da aka bi sunna aka bi, sai Allah ya wa auren nan albarka, sai ya hidiyan ƙwarai in maza in mata. Kuma duk auren da an kai casu, na rance da Allah, ko ɗanki ya zan profesa sai ki ga ɗan iska na. Ba iyakar bokon duniya nan ba, ilimi na duniya in aka ce ma profeso ba an kai ƙarshe ba. Na rance da Allah sai ki ga mazinaci ne, tambadadde na. Sai ki gane profesa bejin kunya yana shan sigari, wani ya sha wiwi, wani ya sha giya. Sai ka ji ya ce ai akwai human rights ne, ina da dama in sha abina. Ga ilimi da ya kamata ya yi jagora, amma saboda ya hito inda bai kamata a hito ba, ilimin bai amfane shi ba. Sai ki ga wata ke ga digiri, ke doctorin, ke professor, amma ke a hidiya ya ƙwaya, ke a hida dan ƙwaya. Ga wata ko firamare ba ta yi ba, ko firamare ba ta yi ba. Yanzu ga alaran manga gashi, to yana ganin inna in dai ta iyakata firamare, iyakata mi firamare. Ni ina ta ko firamare ba ta yi ba, bari in faɗa muku, ko firamare ba ta yi ba. Shi ma wanga yana ganin iyakata firamare. A to muna tare, bata ma yi firamare ba. A ana nan shi ma ce ita ma ko firamare ba ta yi ba. To ku saurara ku ji. Yanzu wanga da Allah faɗa min, akwai wadda ba son samu iri ne, wadda ba son ta samu irin wanga ta daga hannunta in gani. Duk kuna son ku samu irin waɗanga yaran mahaddata alƙur'ani, to amma su ko firamare ba su yi ba. Amma da yawan kota ta yi firamare, ta yi sakandiri, ta yi NCE, ta yi digiri, ta yi masters, ta yi doctorin, amma fa ɗanta da shi shahi ka kwana.
Cikin ɗaki ga kayan sha, sai haka dai an aza roban na haka na. Sai ta leƙo ta ce mu dumina na haka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa duk karatun gara ta haihi mutanen banza. Ita da ita ce ta haihu ɗan ƙwaya, ɗan shaye-shaye, cikin gidanta ya ɗauko karuwa a kwanda ita. Ƙarya na faɗa? Ƙarya na faɗa? Kai lokaci? To bari in ba da wanga ta wagga kissat sai mu kwannan. Nan Sokoto wani ka ban labari alaramma, babban mutum ne, babban mutum ne, ni mai gidana ne, kuma akai akai muna iya zauna mu hira da shi har wadda ba ku zato. Kuma limamin gida ne niki, masallacin shi ni ka ba da sallah masallacin. Ya ce wata rana nan Sokoto wata mata tana da ɗiya maza da mata. To shi namijin guda yana da 'yan matan da yake shashanci da su, shashanci da su. To yana ganin wata rana sun yi alkawali da wata taƙi tahowa, ta ƙimi ta ƙi tahowa, ai shashancin. Sai ta wurin uwat yana gunguni, ni wallahi wallahi mama akwai matsala. Ni an matsala, mun yi alkawali da wancan ta ƙi tahowa ce. To shi kenan shi an matsala. Uwa te na Sokoto na ga muku ga magana. Sai ta ce to in baka wawa dan ba taho ba, ba ga kannan ka nan ba. Na rance da Allah. Haka dai ta kira wata ta ce wace, ta ce taho bi shi ku ta yi ɗaki. Nan Sokoto an ka yi shi, nan Sokoto. Duk yadda kuka zato an wuce wurin. Kuma nan da sunan cewa an waye, an yi karatu na zamani, ko ba haka ba? Shi na ganin wayewa. Allah ka raba mu da irin wannan wayewa. Allah ka shirya mu, ka ba mu zuriya tayyiba, ka yaye muna kurakuran mu, ka gafarta muna. Allah ya muku albarka. Eh, wanda yayi sai a tuba. Eh, an yi a tuba. Kuma haka yace mallan ya danne ta kawai, shikenan. O wanda ya yi taso yana so ya tuba, to ya zo ya tuba. Amma dai aure an riga an yi mai illa. Kai Malam Aliyu, an riga an yi mai illa, an riga an yi mai illa. Don haka wallahi ku neman ma ɗiyanku zaman ƙwarai, ɗiyan ƙwarai a gidan aurensu, a gidan aurensu. A yi shi ka a bi ka a wuce ka'ida, sai Allah ya sa muku albarka. Allah ka shirya mu zuriyarmu, ka gafarta muna. Allah ya muku albarka, ya shirya muku 'ya'yanku. Waɗanda suka ga cewa ba su iya alƙawali sai sun yi diji, Allah ka shirya su, Allah ka shirya su. Ku kuma waɗanda kun kai alƙawalin cewa kun yi alƙawalin in ɗiyanku za su yi aure ba za ku yi diji ba, Allah ina roƙonka da sunayenka kyakkyawa da siffofinka maɗaukaka, Allah duk sunan da aka roƙonka Allah ka karɓa. Allah duk wadda ta yi alƙawalin cewa in za ta aurar da ɗiyarta ba za ta yi diji ba, ya Allah in ɗiyarta ba ta da miji kamin Ramadan ya ƙare ka kawo mata miji. Allah ka ba ta hanyar da za ta sai ma ɗiyarta gado na miliyan 5 ya Allah. Allah ta haɗa mata kayan kicin na miliyan 10 ya Allah. Su ko waɗanda ba su yi alƙawali ba, Allah ka shirya su. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.